Assalamu alaikum wa rahmatullah, al'umman mutanen duniya gaba ɗaya. Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake ba da labari. In dai maganar iska ne ko sihiri ko jifa ko mugun baki, to ya ɗauki lambobi na da ikon Allah ka kira ni. Insha Allahu za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Kuma harkar iska abubuwa ne da yawa, tunda iska akwai na gado, akwai na gamu, akwai na ture. Su mai yawanci iskoki na gado suna sa mutum yawan rashin lafiya. Shi kuma iska na gamu yawan taso ma mutum suke, suna son kamar su bijiro mishi. Shi kuma iska haka na ture yakan sa ma mutum matsala kamar ta duhu, yana ɓata mai harkoki ne. Daga cikin iskoki akwai na haka baƙin iska irin wanda yake auren mace, wanda idan mace tana da shi sai ga tana jima ba ta yi aure ba, tunda shi wannan iska mai yawanci sai ga yana sa mata duhu, yana haɗa ta da mutane, kowa zai ɗora ganin baƙinta, za a ga kaman ba ta da kirki. To wannan iskan shi ne ke sa mata wannan abun. Za a ga mace ta yi shekara 40, 35 ba ta yi aure ba, to duka wannan iskan shi ne ke kawo wannan. Wasu yana bari su yi aure amma kuma sai ya hana su zamna lafiya da mazajensu. Kamar za ga ana yawan samun saɓani tsakanin mace da namiji, komi ta mishi sai ga baƙi ne. To wannan iskan shi ke kawo wannan rigimai. Kuma akwai haka maza irin wanda ake ma sihiri na iska, kamar harkoki aka yi ɓatawa, a ɓata mai harkoki kuma a ɗora sa mai rashin lafiya. Mutum zai ga gashi yana kasuwanci ko yana neman wani matsayi, amma duk abin da ya duƙufa sai ya ga ba ya cin nasara. Wani yana aiki a ofis duka sai ya ga ofis ɗin ba ya son zama wurin, saboda in ya je sai ya ga kaman rayuwar shi hita za ta yi. To wannan iskokin suna danne ma mutum hasken shi kuma su hana ya zaman lahiya. In dai mutum na da matsala, to ya ɗauki lambata. Ni mutum ba sai ya ganni ba. Duk inda kake, in dai kana da lambata muka yi magana, za ka samu waraka da ikon Allah. Kuma mai neman ƙarin bayani, idan kana so ka ganni, a Maraɗi nake, a Nijar Maraɗi. In ka je Maraɗi, Zarya, famfon tsoho, duk wanda ka ce Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah ina ne gidan shi, za a gwada ma gidana. Eh, insha Allahu wannan shine adres ɗina. Allah ya kama mana, Allah shige mana gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.